Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wai wata ƙungiya APC Media Forum, wacce mu yanzu a Kano babu wata APC Media Forum.
Wannan maganganu bai kamata ka yi su ba. Mu APC ta jihar Kano uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
An sace filaye na bayan Allah talakawan jihar Kano da yawa kafin mu yi rusau su suka fara.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce wasu manyan uzurrurruka ne suka hana shi halartar taron kwamitin zartarwar jam'iyyar APC a jiya Laraba, inda mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar, wanda ya ce ba da gangan tsohon shugaban ya ƙi halartar taron ba. Kazalika shi ma dai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ba da nasa uzurin kankin halartar taron jam'iyyar APC, wanda cikin wata wasiƙa da Osinbajon ya aike wa shugaban jam'iyyar ta APC na wucin gadi ya bayyana cewa yanzu haka yana ƙasar waje ne domin wasu aikace-aikace da suka sha masa kai. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙarshen tuka-tuka tik dangane da batun shugabancin riƙon jam'iyyar ta APC, wanda tune kwamitin gudanarwar jam'iyyar ya zaɓi tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin wanda zai jagorance ta har zuwa lokacin sabunta zaɓe. Yayin zaman da suka gabatar da a wannan Alhamis, kwamitin ya ce wancan zaɓi ya zo ne bisa cancanta da kuma la'akari da yadda dukkanin masu ruwa da tsakin jam'iyyar suka amince Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine mafita da zai kai jam'iyyar garin muna fata. Cikin waɗanda suka nuna amincewarsu dai akwai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, da shi ma rahotanni suka tabbatar da cewa tun a baya ya nuna gamsuwarsa da tsohon gwamnan Kano. Wannan dai ya biyo bayan komawa gefe da tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu ya yi ta hanyar rubuta takardar barin kujerar shugabancin nata. Idan za a tuna dai, wannan dambarwa ta jawo cece kuce a tsakar gidan jam'iyyar ta APC, wanda ake ganin har sai da rikicin ya yi awon gaba da kujerar mataimakin shugaban jam'iyyar na shiyar arewa maso yamma, wato Malam Salihu Lukman. Kuma wannan labari na zaman cikon labarin da ke cin kasuwa a halin yanzu, wato da ya batun sabbin ministoci da wannan jiha ta rabauta da mutane biyu, tsohon mataimakin gwamnan Kano Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo da kuma Dakta Maryam Shetty. Ganin waɗannan sunaye dai yanzu haka za a iya cewa shi ne ke zaman babban littafi da ke shan karatu a tsakanin al'ummar Kano, inda wasu ke cewa wancan naɗi an ɗora ƙwarya bisa gurbinta, musamman sanya matasa cikin harkokin gwamnatin tarayya. Sai dai kuma a nasu ɓangaren wasu mabiya jam'iyyar APC na cewa tun yanzu sun fara hango wa jam'iyyar shan ƙasa a kakar zaɓen 2027, duba da yadda aka sanya sunan Dr. Maryam Shetty a matsayin minista daga jihar Kano, tare da cewa akwai waɗanda suka baiwa jam'iyyar gudunmawa amma ba tare da an hango sunayensu ba, wanda hakan ke nuna cewa za a bar su ne da kuturin bawa. Honorable Aminu Samba Bacirawa na daga cikin 'yan gaba-gaba a tsarin jam'iyyar APC Kano, ya ce akwai sake wai an baiwa mai kaza kai.
Magana ta Allah, muna jan hankali da malaman jihar Kano da attajirai da sarakunan Kano da mai girma shugaban ƙasa da sabon shugaban jam'iyya, babanmu ubanmu Dr. Abdullahi Umar Ganju, da wannan minista ba mu gamsu da ita ba.
Wacce kenan?
Ita wannan yarinya da aka ba da aka ce Maryam Shitu ko Maryam mecece, domin Najeriya da Kano ba social media ba ce. Ga irin 'yan gwagwarmaya irin su Malam Salihu Sagir Takai, irin su injiniya Ambassador Abdullahi Garba Ramat, irin su Babbanyo, irin su Rabiu Suleiman Bichi, irin su Garban Ƙauye Farawa, amma duk Kano ka rasa wadda za ka ɗauko mana sai mace kuma yarinya wadda bata san ko ina ba a jihar Kano.
Amma misali ba a ce cancanta watakila aka duba ba.
Ba wani cancanta, domin ba malama ba ce, ba koyar da hadisi take ko alkur'ani ba. Irin su Man Salisu ya yi ciyaman na local government, ya kwamishina so biyu, ya takarar gwamna so uku a jihar Kano. Kowa ya san waye Man Salu wajen amana da tsantseni da mutuntaka, kowa na Man Salu ne. Irin su Ramat, matasa da shekara 18 baya ba Taɓa matashi irin Ramat ba.
Amma idan za ku yi wannan batun, anya ba a ce kuna kwaye wa jam'iyyar ku ta APC baya ba, misali duba da ita ce an ce gaba ɗaya ta wancan zaɓi.
Ba kwaye mata baya muke, magana muke a yi gaskiya kawai, a tabbatar da adalci, nasara muke nema, domin mu gwagwarmayar mu ba irin wannan bace. Kano ba social media bace. Najeriya ma bai dace a kawo wannan yarinyar, ta yi ƙarancin shekaru kuma bata san kowa ba, mu ba mu san ma local government ɗinta ba.
Ba kwaye farin ciki ba a ce an shigo da matasa cikin harkokin?
Matasa a ɗauko irin su Ramar, su Garban ƙauye, su Baffanyo, a ba su mukamai, su ma matasa ne.
Yanzu me kuke buƙata?
Muna kira ga mai girma shugaban ƙasa da attajiran Kano da malaman Kano a gaggauta canja mana wannan minista, ba mu gamsu da ita ba. Ti Gwarzo muna masa fatan alkhairi da murna, Allah ya taya shiru. Kuma muna mai girma Nasiru Gawuna murna, Gawuna is coming, kuma za mu yi petition local government 44, mu kira ciyamomi su sa mana hannu domin mu yi petition, ba za mu lamunta.
Honorable Aminu Samba Bacirawa kenan, Samba mai Allah guda cikin mabiya jam'iyyar APC Kano. Sai dai kuma tun ajiya an jiyo yadda wasu ke nasu korafin game da tare mukaman jam'iyyar APC a yankin Kano ta Arewa. Baya ga sabon shugaban jam'iyyar ta APC, akwai mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin, sai kuma wasu manyan mukamai duka dai a yankin Kano ta Arewa. Yanzu kuma ga sabon minista Honorable Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo. Wannan dai ta sanya dattijo Sani Garka ɗan batta shigowa da ganin baiken masu wancan tunani, inda ya ce batu ake na ƙasa ba wai shiyar Kano ta Arewa kaɗai ba.
Shehu Isa Direba, wannan maganganu bai kamata ka yi su ba. Mu APC ta jihar Kano uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Kana maganar Santoriya ta Arewa, an ba da matsayi guda biyar a gwamnatin tarayya. Kowane matsayin da aka bayar ai ba matsayi ba ne na jihar Kano, matsayi ne na Najeriya gaba ɗaya, jiha 36. Na ɗaya, mai girma Abdullahi Umar Ganduje da aka ba shugaban jam'iyya. A'a, ba shugaban jam'iyyar jihar Kano ne ba, shugaban jam'iyyar Najeriya ne, jiha 36. Sai na biyu, Honorable Barau Jibrin Kabo da kake cewa an bahi mataimakin safika. Ai mataimakin safikar ba na jihar Kano ba, na Najeriya gaba ɗaya. Jihohi 36 suna tare da shi, wanda har da Kano. Kuma alhamdulillahi an yi zaɓe inda ya dace Barau Jibrin, domin a nan Kano yanda yake taimaka mana 'yan Santoriya ta Arewa, haka yake taimakawa Santoriya ta tsakiya, haka yake taimakawa Santoriya ta kudu, kai haka ma yake taimakawa Najeriya.
Amma baba, yana jam'iyyar kuma kuka faɗi gwamnatin jihar Kano.
Kuma sannan bayan haka, Abba.
Nan baba.
In ka dobi Ti Gwarzo wanda aka bayi minista, ba kwamishina aka bayi a Kano ba, a'a, minista ne na Najeriya, jiha 36 tana ƙarƙashin Ti Gwarzo, kuma kowa ya san ruwa baba lokacin da ya mataimakin gwamna ya riƙe mu da amana, kaga ya cancanta. In ka dobi misalin Abba Bichi da aka bahi chairman na kwamati na kasafin kuɗi na Najeriya gaba ɗaya, a'a, ai ba da Kano ba, na Najeriya aka bahi, jiha 36 tana ƙarƙashinsa. In ka dobi Rabi'u Suleimanu da kake cewa shi ma an bahi wani babban matsayi, to ai wannan matsayin da aka bahi ba na jihar Kano ba ne ba, na Najeriya ne gaba ɗaya. Kamata duk ɗan Kano ya yi godiya da wannan matsayi da Allah bai wa'annan mutane guda biyar, domin Najeriya aka bai gaba ɗaya. Saboda haka irin wannan maganganun naka su ne za su kawo rarrabuwa. Mu ko ba mu so mu rabu, mu ɗinke uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya a jam'iyyar APC a jihar Kano da Najeriya ma gaba ɗaya. Wannan rabin Barau Jibrin Kabo, dole ka yaba bar irin abubuwan da yake, domin ɗan Santoriya ta Arewa ne, ya kawo ƙuduri wanda ya yabi jihar Kano gaba ɗaya, domin titin da ya kawo wanda ya tashi daga Kano ya je Nijar, kaga wannan titin ya amfani din ɗan jihar Kano gaba ɗaya. Abba.
Nan baba.
Yanzu wannan mata wacce aka bata minista, ai kaga ba Santoriya ta tsakiya aka bai ba, an bai Najeriya ne gaba ɗaya, jiha 36.
Dattijo Sani Garka ɗan batta kenan daga yankin Santoriya ta Arewa. Nan gaba kaɗan za mu je martanin gwamnatin Kano game da sha'anin rusau da yanzu haka ake ganin an ɗan tsahirta. Amma gabanin nan bari mu ɗauke kalaman masu yaba wa gwamnatin game da tsare-tsaren da ta bullo da suna ci gaban al'ummar Kano. Farawa da Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim.
Mun ga cewar harkar asibiti dama yana cikin blueprint ɗinsa, an gyara asibitin Hasiya Bayero na yara da aka ƙwace shi, an dawo da shi, an gyara shi, an ci gaba da aiki. Bayan wannan akwai sauran asibitoci ma wanda za a ci gaba da gyara su a hankali a hankali. Jiya ma ya je asibitin Murtala ya ƙara komawa zuwa na biyu. Yanzu an fara ganin canji. Illa iyaka tun da kaga ita gwamnati tana da buƙatar lokaci mai tsayi kafin a ga abubuwa wanda yake na zahiri, wanda shi ma kansa yana faɗa sai an ɗan ɗauki lokaci a hankali a hankali. Bayan wannan akwai abubuwa da suka shafi makarantu, wanda na kwamishinan ilimi yana ta ƙoƙarin sa wajen kawo ci gaba a harkar ilimi. Sai dai akwai abin da nake so zan faɗa akan harkar ilimi. Akwai ƙananan hukumomin da suke da al'ummatai masu yawa, ya kamata a yi duba akan sosai na ƙarancin malamai. Don magana gaskiya makarantu da yawa still har yanzu akwai guraren da ba malamai. A misali akwai wata makaranta da zaka ga report kati sai a yi mutum 200, to ba za a yi report kati mutum 200 saboda yawan sai dai mutum 50 su samu report.
Amma misali ba gwamnatin da ta gabata ta ɗiba ma'aikata ba har da malamai, kuma kun zo kun ce wayannan wanda ɗiba ba su cancanta ba.
Eh, bincike ake yi a kansu, kuma aka bincika aka ga wanda suka cancanta za a basu.
Wai me rashin cancanta ga misali?
A misali a cikin su ai akwai wanda aka yi da aka yi bincike a kansu, wani za ga sakandare ne da shi, an ce je koyar da ɗan sakandare. To irin wayannan akwai misalai, irin wayannan misalan barkatai, kuma ba ɗauka bisa ka'ida ba. Mutumin da ya shekara 8 bai ɗauki ma'aikata ba sai da aka zo saura wata ɗaya, aga akwai matsala.
Kora za ku kenan?
A'a, ba kora za a yi bincike a kai.
Misali in kun ga mutum yana da wannan matsala, korarsa za ya koya?
A'a, kaga yanzu kamar misali injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a baya ai akwai wanda ma ba su karasa ba aka ce su je su yi maja ɗin nan, karatun nan na maja. Duka abu ne sananne. To duka insha Allah za ka abubuwa na ci gaba a cikin yadda Allah madaukakin sarki. Bayan haka kullun ina magana na magana tallafi, muna kira ga gwamnatoci kada ya zama na ce musamman a yanayin tsaron nan a ranga ba mutane kuɗi, kuɗin da ba za su ishe su su amfana da su ba. Ya zama na ce an kirkiro musu da hanyoyin samun kuɗaɗe, ba wai raba tallafin ba.
Shi ba da tallafin ba zai yi a ce wala Allah mutum ya riƙe kansa ba.
Eh, tallafin ba zai bayar ba, dan abu ne kankani wanda a rana ɗaya ma mutum sai ya cinye tsadar
Gwamnatin ku fa kafin zaɓe 100,000 ce za ta raba. Ya kaɗan.
Ya zama na maimakon a rarraba kuɗaɗe, kamar misali abin da Bahaushe yake cewa kada ka ba wa mutum kifi, ko ya masa inda zai je ya samu kifi.
Ana ganin gwamnatin baya da ta gabata an ga cewar kafin ta ba mutum jari sai ta kai shi ya je ya koyo ilimin abin da zai zo ya koya ga misali.
Da wannan nema injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu tallafi daga gwamnatin tarayya na kuɗaɗe da za a bunƙasa polytechnics. Wanda su wannan polytechnics na makarantu ne wanda suke da harkar sana'o'in abubuwa daban-daban. Muna fata duka irin wannan abubuwan za a ƙara bunƙasa su a faɗaɗa su.
Ba wai ga Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim ba, a ƙaramar hukumar Wudil ma dai tuni wakilcin Majalisar Dokokin Kano ya fara shan nasa yaban, musamman gabatar da wani ƙuduri na aikin hanya da wakilin yankin ya yi, kamar yadda za a ji ta bakin Honorable Nasiru Salihu Daɗin Kowa.
Honorable Ali Abdullahi Manaja a bisa ta gomashin abun alkhairi da ya gabatar a majalisa a shekaran jiya kenan, ya gabatar da ƙudurin hanya da ta tashi daga garin Yan Audu zuwa Lajawa, ta je Yan Doji, ta shiga Makera har garin Daɗin Kowa. To jama'ar mazaɓar Lajawa, wannan jaman majalisa ko kuma ce wannan majalisa ta ƙaramar hukumar ta ce, kuma ga abun alkhairin da aka fara shimfiɗawa ko kuma aka fara sa ƙudurin shimfiɗawa kai, to mu taya wannan bawan Allah da addu'a, Ubangiji Allah ya bashi ikon sauke nauyin da ya rataya a kansa, ya kuma kawo mana ci gaba da ayyukan alkhairi a ƙaramar hukumar Wudil. A nan kuma nake gaya musu muke cewa mu tamu ba irin tasu bace. Wannan zaman majalisa da aka yi na 'yan watanni kaɗan da suka wuce sun fi na shekara 12 ta wuce mu a mazaɓar Laja da kuma ƙaramar hukumar Wudil. Don haka wannan ba Allah mun gani yayi a dama tenuwa ɗaya, amma a dukkan mazaɓin ƙaramar hukumar Wudil babu mazaɓar da bata amfana ko kuma akwatin da bai amfana da mulkinsa ba. Don haka yanzu muke ƙara jinjina masa, muke ƙara bashi gudunmawa da cewa da addu'a Allah ya taimake ya taimake mu da mu da ƙaramar hukumar Wudil da kuma wannan jam'iyya tamu ta NNPP mai alamar kayan marmari. Da haka muke miƙa godiya ta ga duk jama'ar ƙaramar hukumar Wudil da kuma mazaɓar Laja. Wannan saƙo ne da kuma murna da godiya kuma daga yankin mazaɓar Lajawa.
To amma honorable, ba a ce a jira tukuna a gani ba, wala Allah tunda dai yanzu aka fara a jira a ga yanayin kamun ludayin za a yi, watakila ai ba a kai ga an yi ba, a jira watakila a yi mana gabanin ku zo kuna yabo da godiya.
Tunda an mika majalisa kuma majalisa ta amince da wannan kuduri, kuma ai jira muke kawai a fara ayyuka. Insha Allah mun san cewa wannan aiki yana daga cikin wanda za a fara yi na farko in Allah da gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf da yardar Allah, tunda har aka mika majalisu kuma suka tashi suka yi goyon baya kuma an riga an karɓa abun, in Allah da muna sa ran za a yi shi da yardar Allah. Shi ne yasa muka zo muke godiya akan mika kudirin da ya aka tashi kuma aka goyi baya. Muna ganin da yardar Allah akan wannan insha Allah mai girma gwamna iya tashi fara ayyukan farko, to muna sa ran in Allah da mu ma aikin mu shine na kan gaba gaba da yardar.
Dar Allah. Rana a nan ga ɗan kwangilar da aka bai transformer layin mu, to da ya maza gaskiya gaggauta ya haɗa, dan mun ga suna jan kiraren gyatumi akan wannan aiki. Wajen shekarar mu guda kenan ba mu da wuta a cikin Wudil. An ce aikin nan yana hannun ɗan kwangila, ya maza lalle ya kammala mana aikin nan saboda kar a zo a ji kanmu da shi, dan lalle za mu bincike shi a ko ina yake kuma ba za mu yadda ba.
Honorable Nasiru Salihu daɗin kowa kenan, guda cikin 'yan siyasa a ƙaramar hukumar Wudil. Tun bayan fara gudanar da zanga-zangar lumana da ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta fara yi a jiya Laraba, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi wata ganawa ta musamman da gamayyar ƙungiyoyin, wanda jim kaɗan bayan fitowar su shugaban ƙungiyar kwadago NLC Comrade Joe Ajaero ke cewa sun jingine duk wata zanga-zanga ko kuma wani yajin aiki da ƙungiyar ta ƙudura aniyar aiwatarwa bayan gamsuwa da tsarin shugaban ƙasa kan wancan lamari. Amma duk da wannan batu, wasu 'yan siyasa na cewa kamata ya shugaban ƙasar ya sake yin duba game da halin da talakan wannan ƙasa ke ciki ta fuskar sama masa salamar rayuwa. Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga na daga cikin masu wannan koke.
Kullum abin da muke haska mahukunta shine a duba talakan nan. Ya za a yi talaka wai ya zo ya bi rana ya je ya hana idonsa bacci? Ya za a yi talakan nan ya wuni a tsaye yana ɗaukar ɗan yatsansa mai albarka yana zaɓe? Amma kullum maimakon ya zaɓo wa kansa sauƙin rayuwa sai dai ya ɗebo ruwan dafa kansa. Dan girman Muhammadu Rasulullahi, mahukuntan nan na Najeriya, ku duba halin da talaka yake ciki, ku taimaka masa. Yau an wayi gari wai talaka rigima yake da abin da zai ci da abin da zai ci da iyalinsa. Yau talaka fama yake, yau a ce an ƙara masa kuɗin makaranta, gobe a ce an ƙara. Yaushe za a zo a dinga rayuwa in dai har haka ce demokuraɗiyya take? Menene amfaninta?
Wai wala Allah yaushe aka ci Talata da Laraba? Ku yi gwamnatin uzuri mana, duka kwana nawa da zuwa.
Alhaji, ba maganar ci Talata da Laraba bane ba, tun a gwamnatin mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ta baya ake soya wa talaka kosai a hannu, kullun cewa ake yau sauƙi gobe sauƙi.
Amma baka ji bayanan da shi shugaban kasa ya ba cewa za a samu sauƙi nan gaba?
Mun ji bayanin da mai girma shugaban kasa ya a baya ma, haka aka dinga gaya wa talaka, aka lashe shekara 8 babu abin da talaka ya mora in banda azabar yunwa da azabar rashin kuɗin magani da azabar rashin iya biya wa talaka kuɗin makaranta.
Amma kuka yi uzurin shekaru 8, ba za ku yi na 8 ɗin wa Allah ko masu zuwa ba.
Ba magana uzuri bane, mu mun wa mai girma shugaban kasa uzuri. Duk mutumin da ya ce zai lallasa wa talaka aya a hannu, a yau oda kayan abincin nan mana a karya shi. Talaka ba shi da wata matsala da ta wuce abin da zai fito ya ci ya saka a bakinsa. Mai girma gwamna, mun sani cewar yana da ƙoƙari. Mai girma gwamna, yadda ka zo ka gyara asibitin Hasiya Bayero nan, dan Muhammadu Rasulullahi, mai girma gwamna, ka taimaka ka yi oda kayan abincin nan a karya su a jihar Kano. Mai girma gwamna, a duba mutanen da suka yi wahala. Har yanzu fa akwai su Alhaji Isiyaku Awwalu dan kwangila, akwai su Honorable Alhaji Isa Wais, akwai su Jamilu Yamadawa. Yanzu Awwalu Malam Dorayin nan an bari al'umma idan ya wuce a hanya ma nuna shi ake. Mai girma gwamna, a daure mutanen da suka fito suka yi wahalan nan a taimaka musu. Mai girma gwamna, dan soyayyarka da ma'aiki, ka duba jihar Kano, a fito a taimaki rayuwa.
Wai wala Allah ba kwa so a duba cancanta sannan a ba mutum wani mukami?
Kamar ya cancanta, sanda suke fitowa suke yi da kuɗinsu da abin nan ɗinsa, an ce ku bari ba ku cancanta ba. Duk mutumin da ya fito da dukiyarsa ya fito ya wahalta wa tafiyan nan, yana da haƙƙin da za a fito a yi masa wani abin da ya dace.
Injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga kenan, ɗan siyasa daga NNPP ƙaramar hukumar Gwale. A batun jam'iyyar APC ma dai, ita ma Hajiya Halima Iliyasu Mandawari ta ce tana da nata koken ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
In jinjina wa 'yan ƙodago, kuma haƙiƙa sun nuna al'ummar Najeriya ita ce a gabansu, kuma mu muna tare da su, muna goyon bayansu. Idan ana cewa ai a baya ba su yi wa Buhari ba, to shikenan, idan kai laifi a baya, a gaba ba za ka gyara ba. Idan da sun yi kuskure, yanzu sun gane kuransu, domin kowa ya san wannan tsari da aka zo da shi a yanzu, to azabar da 'yan Najeriya za su sha ta ninka ta Buhari.
Wai fa batu ake fatin yanzu sun janye ma ita zanga-zanga da suke gudanarwa. A gefe guda ma zargi ake wai an ji rufe ƙofa da su sun karɓi wani abu.
To ai dama cewa suka yi ta gargaɗi ce, idan bukatun da ake nema da gwamnatin tarayya da za ta yi wa 'yan Najeriya ba ta biya ba, za su koma.
Anya ta kwana ɗaya ta isa ce an yi gargaɗi?
Kwarai da gaske, ai ba a Kano kawai aka yi ta ba, a dukkanin Najeriya aka yi ta. Don haka nake kira ga Tinubu, lallai idan so kake ka sassauta wa 'yan Najeriya wannan yunwa da fatara da ake fama da ita a Najeriya. Saboda haka lallai ina kira ga Tinubu, abin da za ka yi wannan maganin yunwa ba magana ka ce wai za ka ba da takin Zamani ba ne da menene, yaushe aka shuka aka girbe. Abin da nake kira ga Tinubu, lalle ka buɗe boda a shigo da kayan abinci, ko da na shekara ɗaya ne. Idan kayan abinci ya bazu, waccan shukar da ka ba da takin zamanin a yi kan sannan an girbe, to shikenan. Amma domin yunwa ba zauna za ta yi tana jiran talakawa ba. Kuma dole in gode wa Abba Gida Gida, domin na ga cewa su sun zo ne da shirin yin aiki. Lallai na ji yana cewa zai biya 'yan fansho, zai biya kuma masu garatuti. To mai girma Abba, ka san dai ba kai ka karro man bara taya aka baka na garatuti. Ina kira gare ka, idan ba zai yi a biya mutane gaba ɗaya ba, a rarraba kuɗin nan ko kashi kashi ne. In yi so a raba mutum kuɗin nan zuwa uku zuwa biyu, in ƙanana ne ma a ba su kuɗin su gaba
Amma waye ba shi ratayar tunda ba shi ya kai zoman ba?
Gada'i ya gada daga a gurin Baba Ganduje igada.
Gwamnatin taku da ta gaba.
Kwarai da gaske, ai mu ba makauniya adawa muke ba, domin mu in muka ga gaskiya duk inda take sai mun faɗa. Wannan shine ijawo wai wata ƙungiya APC Media Forum ta ƙarya, wacce mu yanzu a Kano babu wata APC Media Forum. Wa'yansu mutane suke zuwa suke karɓo kuɗi a gurin 'yan jam'iyyar APC, sai su zo su raba su ware wasu wai suna rawa, saboda ba za mu faɗi gaskiya ba. Yanzu in ka kula, Sale Kala Kawo shi ike ciyaman, aka zo aka yi kitimurmura, Aminu Bala ice ya karɓa, gashi nan an je an karɓo kuɗi daga gurin Gawuna miliyan 3, an ba wa mutane 10 10,000 10,000, an karɓo daga gun Barau, an zo an ba wa mutane 10 10,000 10,000. Saboda haka sauran sun hau kai, dama su da APC Media Forum suke kafafa, ita ce jarin su. To an rushe su, babu ita. Kar wani jami'in gwamnati da ya ƙara ɗaukan kuɗi ba wata ƙungiya APC Media Forum. Duk masu magana a rediyo an san su, a kirawo su a ɗauka a ba su. Dama su suka kashe jam'iyyar, su suka janyo wa jam'iyyar 'yan adawa.
Hajiya Halima Iliyasu Mandawari kenan, 'yar gwagwarmaya a jam'iyyar APC. Yanzu kuwa sai batun nan da ya ɗauki hankali a ƙunshin gwamnatin Kano, wanda wasu al'ummar jihar ke cewa hakan ya yi daidai, yayin da wasu ke cewa hakan ya saba da ƙa'idar kasuwancin jihar. Batun rusau dai batu ne da yanzu haka za a iya cewa gwamnati ta tsahirta, ko da dai tsohon shugaban jam'iyyar PDP Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa, wanda yanzu haka ke zaman mamba a jam'iyyar APC mai hamayya, ya ce ya hango wasu abubuwa da ya kamata ya baiwa gwamnatin Kano shawara game da sha'anin na rusau.
Wace gwamnati ce ba ta ba?
Ta NNPP a nan.
Wace da kai ba ta ba ce?
To ai kana APC an taba angulu da kansa.
Ka je ka tambaye su wa suka kafa Kwankwasiyar. Mu muka kafa. Tambaye Abban.
Gajiyar ka suke ci.
Waye Masa'udu a ciki? Saboda haka dukkan su nawa ne. Ba wani wanda yake gaba da ni. Ba wani wanda yake gaba da shi. Ina so in tabbatar maka da wannan. Saboda haka gwamnati idan ta zo, gwamnati ta jama'a ce. Ai an zaɓe ta. Ba ce katawa Masa'udu aiki ba. Ba ce katawa mutumin APC aiki ba. Ba ce katawa mutumin PDP aiki ba. Cewa aka yi wa jama'ar Kano aiki. Saboda haka in yanzu kana neman mutane su baiwa gwamna Abba Yusuf Kabir, shi za su baiwa shawara, ba wai a'a jam'iyyar NNPP ba. Gwamna Yusuf Abba Kabir, ka tabbatar da cewa dukkan wannan rushe-rushen da kake yi, ka kafa kwamishin na inquiry ya ga su wane ne aka ba su guraren nan da aka ce a rushe bisa ka'ida, su waye suka gini bisa ka'ida, su waye kuma su ya zama filayensu gwamnati za ta iya karɓa ta wani abin da zai taimaka wa mutane. A gwamnati tana da iko da filinka Garzali, gidanka da kake ciki gwamnati tana da iko da shi, gidana ni Masaudu gidana gwamnati tana da iko da shi. Amma lokacin da ta zo za ta rushe, za ta ga menene ka'idar da aka baka. Akwai abin da kai ba bisa ka'ida ba. In kai ba bisa ka'ida ba, yace ce to kai abu kaza ba bisa ka'ida ba, amma abu kaza da kai na ka'ida, to kuma gwamnati za ta yi assessing sai ta ga menene za ta iya biyan ka. Saboda haka ina fata gwamna tunda ya zo da kyakkyawan nufi a zuciyar da abubuwan da yake faɗa, tunda ba wani abu ne wanda aka nuna mana na fili, haka gwamnatoci suke. A ce yau an baka abin da ake kiran shi blueprint, a ce an baka ga abin da Abba in ya zo Kano zai yi ba, ba a baka ba, ni ma ba a bani ba. Saboda haka magana ce ta cewa tunda babu wannan, gwamna i zauna i tabbatar da cewar an burkunin mutane, an san menene ma buƙatar da suke da ita, wadda idan yayi zai gwaninta. Idan yayi wannan, to ina tabbatar maka da cewar gwamnatin shi sunanta dingayi, saboda me ya tuntuɓi mutane bukatun su kuma ya biya musu. Amma in dai yanzu zai je itara waɗansu 'yan boko, wasu ce a'a abin da suke da buƙata shine za su je su rubuta su ce za a je a yi, to sai ya ci karo da bukatun mutane, sannan kuma wannan bukatun su ne za su ja a dinga rigima tsakanin mutane da gwamnati.
Tsohon shugaban jam'iyyar PDP Kano kenan, Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa. To amma waɗannan kalamai na zuwa ne daidai lokacin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ke cewa ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, illa dai kawai lokaci gwamnatin ke jira domin dawowa ta ci gaba da kwato wa al'ummar Kano haƙoƙinsu.
Gwamnati mun yi ƙoƙari iya ƙoƙari mu yi ayyukan da ya kamata mu yi don ci gaban al'umma. Da yawan ku sun san an yi ta maganganu akan abubuwa, musamman rusau da aka yi ta yi a jihar Kano, wanda yake kuma makiya sun je sun yi ta surutai kala-kala.
Amma mu wannan surutai kuma sai suka ƙara mana ƙaimin cewa ashe abin da muke yi daidai ne. An yi abubuwa da yawa, an sace filaye na bayan Allah talakawan jihar Kano da yawa. Kafin mu yi rusau su suka fara. Rusau ɗinsu abu ne wanda yake against al'umma. Su ginannin makarantu suke rushewa, su mai da su hotel-hotel na iyali. Mu hotel-hotel ɗinsu muke rushewa, muke mayarwa al'ummar jihar Kano. Wanne ne mutum? Duk inda muka taba, duk inda muka taba, ƙasa ce ta al'ummar jihar Kano wacce aka sace muka taba muka dawo da ita. Amma yanzu cikin ikon Allah mun yi cabinet, kowane kwamishina mun ba shi role ɗinsa. Mun yi MD MDs na wasu daga cikin hukumomi wanda muke ganin ya kamata a yi su da wuri. To da haka a yanzu muna nan muna ci gaba da abubuwa da ya kamata, kuma suna ta zuwa suna samun court order. Mu muna girmama judiciary, shi yasa kuka ji kwana biyu mun yi shiru. Muna girmama judiciary, alƙalai suna da kima a idanmu, amma kuma komi yana da limitation. Duk abin da ake yi yana da lokaci. Saboda haka lokaci ne ƙanƙani, al'umma su ƙara haƙuri, za su ga result akan abin da muka bujiro da shi, amma ake ƙoƙarin a daƙile mu. In Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba duka za mu sorting out, za mu magani, kuma za mu ci gaba da abin da ya kamata mu ci gaba wanda zai shafi wato ƙwato al'ummar jihar Kano haƙƙinsu.
Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.